Wane ne Herbert Macaulay? Herbert Macaulay an haife shi a ranar 14 ga watan Nuwamba, shekara ta 1864 a birnin Legas, lokacin da Najeriya ke ƙarƙashin ikon Turawan mulkin mallaka. Ya fito daga gidan ilimi da addini, mahaifinsa Thomas Babington Macaulay malami ne kuma ɗaya daga cikin mutanen farko masu ilimin boko a Najeriya, yayin da mahaifiyarsa Abigail Crowther 'yar fitaccen malamin addini ce, Samuel Ajayi Crowther. Tun yana ƙarami ya taso cikin tarbiyya mai ƙarfi, ilimi da kishin jama'a. Herbert Macaulay ya yi karatu a CMS Grammar School da ke Legas, inda ya nuna hazaƙa sosai. Bayan ya kammala karatunsa, gwamnatin mulkin mallaka ta ba shi damar zuwa Ingila domin ƙarin ilimi. A can ya yi karatun aikin injiniya, zanen gine-gine da harkar survey. Wannan ya sa ya zama ɗaya daga cikin 'yan Najeriya na farko da suka samu irin wannan ilimi a lokacin. Da ya dawo Najeriya, ya fara aiki a ƙarƙashin gwamnatin Turawa a matsayin surveyor da injiniya. A farkon rayuwarsa yana ganin zai iya taimakawa ƙasarsa ta hanyar aiki da gwamnati. Amma daga baya ya gano cewa Turawan mulkin mallaka ba su ɗauki 'yan Najeriya da muhimmanci ba. Ya ga yadda ake cin zarafin mutane, ƙwace filayensu da tauye musu 'yanci. Wannan ne ya fara kunna masa wutar gwagwarmaya. A lokacin, gwamnatin Turawa tana mulkin Najeriya na da iko babba, amma ba a bai wa 'yan ƙasa damar shiga samun manyan muƙamai ba, kuma ana ɗaukar su a matsayin ƙasa da Turawa. Herbert Macaulay ya fara sukar wannan tsarin a fili, yana rubuce-rubuce a jaridu yana bayyana yadda ake zaluntar jama'a. Wannan ya sa Turawa suka fara kallonsa a matsayin barazana. Ɗaya daga cikin gwagwarmayarsa shi ne kare haƙƙin mutanen Legas, musamman game da ƙasa da mulkin gargajiya. Turawa sun yi ƙoƙarin rage ƙarfin sarakunan gargajiya tare da ƙwace wasu filaye daga hannun jama'a. Herbert Macaulay ya tsaya tsayin daka wajen kare su, ya yi ta fafutuka a kotuna, taruka da rubuce-rubuce domin nuna rashin adalcin gwamnatin mulkin mallaka. Saboda wannan adawa da Turawa, rayuwarsa ta shiga mawuyacin hali. An fara tsananta masa, ana bibiyarsa, kuma gwamnati ta hana shi wasu damarmaki a aiki. Wasu Turawa suna masa kallon mai tada hankali saboda yadda yake haɗa mutane su nemi haƙƙinsu. A shekarar 1923 ya kafa jam'iyyar siyasa ta farko a Najeriya mai suna Nigerian National Democratic Party. Wannan babban ci gaba ne a tarihin Najeriya. Ta wannan jam'iyya ya fara koya wa mutane sanin muhimmancin siyasa, zaɓe da haɗin kai. Jam'iyyar ta yi fice sosai a Legas kuma ta zama muryar talakawa. Sai dai rayuwarsa ba ta riƙe fuskantar barazana ba. Turawan mulkin mallaka sun sha tsare shi saboda sukar gwamnati. A wani lokacin an gurfanar da shi a kotu bisa zargin badakala da gwamnatin Turawa ta yi amfani da shi domin rage masa ƙarfi a idon jama'a. An yanke masa hukuncin ɗauri, kuma wannan ya kasance ɗaya daga cikin mafi wahalar lokuta a rayuwarsa. Duk da haka, bayan ya fito daga gidan yari bai daina gwagwarmaya ba. Wahalhalun da Herbert Macaulay ya sha sun haɗa da tsangwama daga gwamnatin Turawa, tsarewa da ɗaurin kurkuku, rashin amincewa daga wasu masu mulki, matsin tattalin arziki saboda siyasa, barazanar rayuwa saboda ra'ayoyinsa, yawan suka daga masu goyon bayan mulkin mallaka. Amma duk da waɗannan wahalhalu bai taɓa fasa neman 'yancin jama'a ba. Ya ci gaba da wayar da kan mutane cewa Najeriya na buƙatar shugabanci daga 'yan ƙasa ba daga Turawa ba. A shekarun ƙarshe na rayuwarsa ya haɗa kai da matashin ɗan gwagwarmaya a wancan lokacin, Nnamdi Azikiwe, tare suka kafa National Council of Nigeria and the Cameroons (NCNC). Wannan ƙungiya ta ƙara ƙarfafa fafutukar neman 'yancin Najeriya. Duk da tsufansa da rashin lafiya, Herbert Macaulay ya ci gaba da zagaye wurare yana ƙarfafa mutane su haɗa kai. A ƙarshe, shekaru na wahala da fafutuka suka fara tasiri a jikinsa, ya kamu da rashin lafiya yayin wata tafiya ta siyasa a Kano. Bayan dawowarsa Legas, lafiyarsa ta ƙara taɓarɓarewa, ya rasu Ranar 7 ga watan Mayu 1946 kafin samun 'yancin kai da shekaru 14. Ya rasu yana da shekaru 81. Rasuwarsa ta girgiza Najeriya sosai, dubban mutane suka fito domin jana'izarsa saboda yadda ya sadaukar da rayuwarsa wajen kare talakawa da neman 'yanci. Mutane suna kallonsa a matsayin uban kishin ƙasar Najeriya saboda shi ne ya fara buɗe idon jama'a game da siyasa da 'yanci har su Azikiwe, Tafawa Ɓalewa, Malam Aminu Kano, Awolowo da sauransu suka gada. Ko bayan mutuwarsa ana ci gaba da tunawa da Herbert Macaulay saboda jarumtaka, jajircewa da sadaukarwa da ya yi domin Najeriya. Gwagwarmayarsa ce ta taimaka wa Najeriya wajen kafa tubalin da daga baya ya kai Najeriya ga samun 'yancin kai a shekarar 1960. Wanda ya rubuta Manu Fage. Idan kuka duba jikin naira ɗaya wacce ake kiranta da ƙwandala, za ku ga hotonsa yana da dogon gashin baki kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon. Mun gode, barkanku da kallon tarihin Herbert Macaulay.